Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara.
Na fa san halinki yanzu, watakila saki ta ki mata wani abu ko wani abu ta ce ki mata, kika tsaya ki mata wannan murguɗe murguɗen bakin naki, ta hasala ta ce ki tafi gida. Dan zai wahala inna ta ce ki tashi ki tafi gida ba tare da ta sanar da ni ba, haka kurum ta ce ki tafi gida ta kore ki.
Ni wallahi ina cikin ɗaki ma ta zo ta kira ni, da na fito har ƙasa na durƙusa na gaishe ta, suke ce mun ita ba wannan ya kawo ta ba, ina kujerun da aka ce za a kai wasu ba a aika kujera ba, kuma ta zo falo bata ga kujera ba. Sai na ce mata ta yi haƙuri, mai kujeran ne aka samu matsala shi. Ta ce min ai ba matsalar ta ba ne, wannan matsala ta ne.
Na yi bincike ba akan wannan kujerar da yarinyar nan ta je za ta yi waɗanda wanda ta kwasa. Tabbas ta je ta bai wannan kafinta. Mun je ni da ita, na kuma bincika, ta ma ba shi kuɗi, an nuna min wannan ɗan, an nuna min takardun biyan da ta yi. Tafi guduwa ya ne masa akai aka rasa, ba san inda ya je ba. 'Yan sanda kuma sun ce sai an ɗan jira shi 'yan kwanaki, idan bai da ba sai a ɓalle shagonsa. Wataƙila kayan nan ma suna ciki inna. Amma kuma inna kawai sai a ce mata za ta fita ta tafi ba a sanar da ni ba, ba a yi shawara da ni ba, saboda Allah inna.
Tsala kenan. Ko? Saboda kai yanzu wani tsigiggen mata taka na ce ta tafi gida ba za ta dawo ba sai da kujeru. Shine yanzu duka buƙata da hankali kake shagwagwabe mun kake tattaɓe baki. Kai an ce mata ka ta tafi.
Bakin duniya an baki kuskura ba, wallahi bakin duniya kadai in ya kama ki ga sai za ki kare ba. Kuma kin san aure da kika yi, ai komai akwai silarsa. Kar ki kuskura ki ce da ba ki da wani kaso na zunubi. Lahira ake gudu. Duk abin da faru a duniya ana yake faruwa ya kare, amma kin ga lahira, a lahira ake gudun abin da zaka je ya same ka, ba ka da mai cece sai halinka.
Sannan ni ba zan yadda ba a yanzu ɗana guda ɗaya na da nake da shi, ni na haifi abuna, wata ta zo ta mallake min shi bayan uban Sule, ubansa irin mulkata da iyan mallake ni, yan mulke ni, ya yi iko da ni, ya yi yadda ya ga dama da ni. Kuma yanzu dama ta samu da zan ji daɗi in huta.
Duk yadda zan yi ƙoƙarin nuna inna abubuwan nan, na nuna mata kawo, amma ba ta ganewa. Garin nan ba irin maganganu da ba a yi a garin nan. Ita take sa take koran mun mata, ita take hana ni zama da mata. Ba irin yadda ban nushe ta na nuna inna wannan abin ya kamata a riga haƙuri. Babu mace da ta cika, ba mutumin da ya cika 100 10 daidai. Kowa tara yake bai cika.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Watan Sule, ƙara ta ka kai kenan wurin kawunka. Ko?
Ka gaya mishi ina matsa maka ko? Saboda ga ubana ka je ka gaya masa ya zo ya min abin da zai mu. To Allah ya sa kawunka wana ne. Uwa ɗaya uba ɗaya ba shi ya haife ni ba. Eh, ya isa ta wani ɓangaren, amma ba komai ba tun da nake da shi da kai ka taɓa jin na kawo magana gidansa ko iyalinsa. Babu wanda za ka kai ƙara ta gurin shi a yanzu a kanka. Ɗan da na haifa na ɗauki cikinsa wata 9 na haife shi na shaye shi na rene shi ne wahala da shi wa yanzu a ce za a taka min burki a kan shi. Kuma tun da kake kai ka taɓa ji ko ka taɓa zuwa ka tarar shi kawun naka yana min complaint ɗin gidansa? Bai taɓa kama matsalolin gidansa ba mai daɗi ko mara daɗi, sai dai harkar biki ko harkar wani abu in ya taso a ce gashi a je a hidima da ni. Iya abin da na sani kenan da yayana. ‘Ya'yansa ma kuma kamar ya koya musu, ba wanda ya taɓa zuwa ko a junansu a matsayina na ƙanwan ubansa su ce yo ga wata damuwa, babu. Yau sai ɗan da na haifa shine yake tashi yake zuwa yake kai masa ƙara akan wai ma na dame ka da sintiri a gidanka. Haka ne mana, haka ne mana kake wani zara ido. Watan kai na matsa maka kenan har yana magana cewa wai ai na kashe maka aure na farko, na kashe na biyu, ga wannan ma wai ina neman in halaka auren. Saboda an taɓa wannan tsigigiyar matar taka da baka so a taɓa ta, kai baka son laifinta saboda ta riga ta gama da kai. Dan ma ina iyakacin ƙoƙari na, amma saboda kai idan na baka kila ba ma sha kake ba, zubarwa kake yi. Saboda haka gashi ya tabbata a kanka kana nema ta juya maka tunaninka da kwakwalwarka, ta riga ta mallake ka ta shanye ka sai abin da gara. Ba ka ƙaunar a taɓa ta, ba ka ƙaunar a yi mata wani abu. To balle ma me nake mata? Kan in na zo tana ba daidai ba in ce a bari, a gaban ka take hada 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 da ta ci ta zagi na kaɗai rage taimu.
Ni fa ba abin da na je na faɗa kawu ba, Allah ya sani. Cewa kawu ne kawai na ga kin yi fushi sosai. Ya taimaka min ya zo ya baki haƙuri, kalmar haƙuri na ambata a gurinsa. Allah ya sani ni ban ce zo ya miki faɗa.
Ka iya shirga ƙarya, shirgegen ƙarya, ƙarya kake. Ƙarya kake, ba magana sa kaje kai masa ba, magana kake yi na in taƙaita zuwa gidanka Sule. Shi kaje kai masa, saboda na takura rayuwarka, na takura matarka ko? Kai baka so in zo gidanka. To bari ka je in gaya maka. Ka ji ni da kyau, ka buɗe kunnuwanka ka ji abin da zan gaya maka. Ko ubanka ne, sai dai idan uban naka ne ya fito daga kabari, ya zo ya ce ya mai da ni in koma ɗakinsa in samu ladan aure. Amma in ba shi ba, to waye shi Sule? Waye shi? Har ka ce wai kana yi min doka da gidanka, wai baka so. To Sule, in ban da abinka, ai ba sai ka je kai tonon silili ba, kai tonon asiri. Da sai ka ce inna ni da kai inna abin da nake so da ke, kin ga zuwa gidan da kike kin matsa mana. Ki haƙuri ki tsagaita ki daina zuwa sai ran da na nemi ki. Eh, haka ne mana. Da ka je kai min tonon asiri, ka tona mana asiri, ka tona kanka, kana nema ka hana uwarka zuwa gida. Wawa wanda bai san ciwon kansa ba. Kullum ina gyara ka ina saka a hanya amma baka ganewa, amma saboda wannan tsigililiyar matar taka da bata da mutunci bata da kunya bata san bihin ba. Ta ɗora ka akan rashin mutunci, abin ka kenan saka rai.
Inna ki yi haƙuri, ni ba abin da nake nufi ba kenan. Idan ranki ya ɓaci ni ki gafarce ni, amma ni ba abin da na je na gaya kawu.
Ana ga gabas kana ga kudu, wawa wanda bai san ciwon kansa ba. Wallahi Sule ka ban mamaki. Ka ban mamaki ƙwarai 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 ƙwarai, ka ban mamaki a harkarka. Ban taɓa tsammanin yau ɗan da na haifa a ciki na ne wai zai zame min haka ba. Eh, to in ban gadara da kai ba da wa zan yi? Kai kenan fa nake da shi.
Wai ya zan hana ki zuwa gida?
A'a, to matakin da ka ɗauka kenan. Gashi?
Ki yi haƙuri. Ni ba abin da nake nufi ba, Allah ya huci zuciyarki.
Wawa kawai da bai san ciwon kansa ba, ana gyara shi nan yana boɗerewa nan, ana ga gabas yana ga kudu. Wawa kawai, ana ga gabas ana ga kudu. Sha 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 wawa. Ka lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a
Salamu alaikum. Shigo. Salamu alaikum.
To.
Hajiya.
Na'am.
Sannu.
A'a, to. Hajiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
To. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Mutu.
Sannu.
Ki zauna. Suna da Allah. Ana hutawa.
Wallahi sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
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 Yawwa.
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau.
Muna lafiya.
Lafiya lau, ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya malam kuwa?
Malam lafiya lau.
Allah sarki malam.
Ya kwana biyu.
Lafiya lau, an baro shi lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Ina gaishe ki.
Muna ansa, sannu. Lafiya lau.
To, Hajiya, yanzu dai kamar kullum haƙurin da aka zo a baki. Ki haƙuri da yarinyar nan, dan Allah na san kina haƙuri Hajiya, ki ƙara. Duk wanda kika ji an ce yi haƙuri, to ba a yi mai daidai ba. Maganar kujerun nan da yarinyar nan ta ɗauka ta je ta kai. Mun bibiya yadda ta faɗa ɗin, kin san idan mutum kurarsa ta riga ta kuka, ko abin kirkin yayi ba za a gani ba. Ko da take ce mana ana ce mata kaza, ana ce mata kaza, mu bai dame mu ba. Tunda ko ba ku nuna mana ba, ke ba ki nuna ba, mu ba mu gani a idanun mijinta ba. To amma saboda uban wai wata kyautatawa ce irin ta uba ga ɗansa da ya samu wannan kuɗi, sai ya ce a bata ta ɗanyi wasu abubuwan. Shi ne ta kwashe kujerun nan ta haɗa da wannan kuɗi ta je ta kai wa kafinta. Ashe kafintan nan ba na nan ba ne. An saba da shi ya daɗe, ashe yana ta bin dunduniyar mutane, hilatan mutane yake yi, ya yashe su sannan ya cuce su ya gudu. To yanzu dai ya sai da kujerun ya haɗa da kuɗin nan, kuɗi wuri na guga wuri 250,000. Da kuɗin kujerun nan ba ma nata ita kaɗai ba, da na duk wanda ya bashi aiki, ya haye ya yi tafiyarsa. To fa shine yanzu ta kama hanya ta je, babu labarinsa, take tsoron ta dawo. Shine ta je min tunda tana da mu sai ta kwaɓe take neman mu. Shine ya ce in kamo hanya in zo in same ki.
To ni dai in dai magana kujera ce, ba a batta kawai, kin gane? Saboda ku mutanen kirki ne, ba dan albarkacin ku da take ci ba wannan yarinya Aminiya. Wallahi tallahi wannan yarinya ta na san yadda ne da ita. Saboda ba ta ganin girma na akan kujerun nan, ba abin da ba ta yi min ba. Idan ne magana akan kujerun nan ta rinka bintsire bintsire kenan, tana harare harare, kin ganta.
Subhanallah.
To amma albasa ba ta yi halin ruwa ba, na sha gaya mata. Ba ta yi halin iyayenta ba.
Na san kina.
Ba ta yi halin iyayenta ba. Hali daban ta ɗauko ta cusa wa kanta.
Yanzu shi Silan da yake ya yarda da irin tarbiyyar da kuka bashi, shi ko ya sha giyar wake zai mai irin abin da kike cewa ta nemi ki?
Ga ta nan ai.
Ba zai mana ba, baya yi mana.
Ba risinawa.
Amma mu ma ba tarbiyya ce mun bata ba, ita ce bata ɗauka ba. Shi kun bashi ya ɗauka, ita mun bata ta ki ɗauka.
Wai sunan uwar miji. Wai aka ni na haifi Sile. Ba ni da izini in magana, kan ne mata magana dan me? Eh?
Haba, ki haƙuri.
Amma saboda ku ban iya mata komai ba saboda ta ci darajar.
Hajiya, wannan abin ya yi yawa. A ɗauko wannan ki ce kin bari, a ɗauko wannan ki ce kin bari, ni wallahi har kunya haɗa idanu ma da ke nake ji.
A'a, babu wani, babu komai Hajiya.
Wannan yarinya haka.
Na ce babu. Babu komai Aminiyata, da Allah magana nan ki batta. Ai na haƙura, na gaya miki mun bar maganar nan. Ki bar shi kawai, halinta ne daban.
Umma, me ya kawo maganar kuka kuma daga zuwa magana a yi magana?
Aikin da yake ba mutunci ne da ita bakin ji har tana da bakin da za ta yi magana.
Ai tun nuna take ni ban isa ba.
Uban wane ne ya sa ni kukan?
Ni ban isa ba.
Duk abin da muke nuna miki ba kya yarda da shi, ba kya ɗauka. To yanzu ki shiga. Ai yanzu da kika je kika rasa yadda zaki, kin je kin ɗauko ni. Na zo kuma ki banni in yi abin da zan yi, zaki saka min baki, ki min karambani, ki min kankan ba. Da kin san ba kya son in so in yi abin da me yasa kika je kika ɗaɗɗauko ni kika kawo ni? Ba zuwa kika ce kika taho da ni in zo in ba da haƙuri ba?
Dan me zaki biye mata haka ki tashi hankalinki irin wannan? Har kina zubar da hawayenki. Ai ni wannan kukan ne bana so.
Ba Hajiya.
Ni bana son kukan nan, dan Allah ki bar kukan nan. Maganar nan ya wuce.
Yanzu abin da nake so da ita, ki tashi ki je. Sarƙoƙinki da abubuwan awarwarayenki na hannun na gwal ɗinki, ki je ki ɗebo ki kawo su a kai su kasuwa a karɓi kuɗin su a dawo da kujerun nan. Abin da na ce da ke kenan.
A'a, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Magana kujeru kike magana ko? Yadda Annabi ya bar duniya, an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a sake maganar su ba. Ta ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ta ci albarkacin ku saboda ku mutanen kirki ne da ke da malam, ba abin da za mu ce muku sai godiya. Dan albasa ce ba ta yi halin ruwa ba wannan yarinya, ba ta yi halin ku ba, kamar ba renan ku ba ne. Amma tsakani da Allah ki daina mata kuka, ki daina zuba mata da hawaye Aminiya. Kukan ne ba na so, dan Allah ki bar kukan nan, dan Allah ki bar kukan nan.
Yarinya in aka hana ta nan sai ta komo nan, in aka hana ta nan sai ta komo nan, ban san yadda yarinyar
Ai idan ɗa ya samu aminai na banza, abokanai na banza ko aminiya ta banza, to shi kenan magana ta lalace, sai dai Allah ya kwato da hankalinta. Dan kin ga yanzu dai a gaban ki yadda take magana. Ba da to ina kuma ga in ba ku haka take min magana tsaitsaye, amma wallahi wallahi ba halayya ku ta ɗauko ba, kuma albarkacin ku take ce da tun wannan yarinyar na san yadda ne da ita. Wallahi tallahi, amma babu komai ya wuce. Ni wannan kukan da kike ma shi ya tayar min da hankali, ba na so.
Ba daɗi ne.
Ba daɗi, ba daɗi, ki yi haƙuri. Na san ranki ne ya ɓaci, amma magana kujeru kar ki tayar ma, kar ki ƙara ta malama, kar ku tayar masa da maganar nan, dan na san yanzu idan ya ji shi hankalinsa sai ya fi na kowa tashi.
Yi kake yi kake yi. To ai har malam ɗin ta ce in je in tura wurin mai kayan saboda ba ta da kunya, ba ta da mutunci.
Ta ce ki tura malam ɗin?
Ita ina ruwanta, duk abin da zai same shi ma ije ya same shi mana.
To ai ba ai haka ba, kar ma ki nuna masa.
Ni karewa nake, karewa nake, kin gane ni Hajiya, yau ita uwa mace ba ta fita.
Ina.
Ita uwa mace ba ta fita, yanzu wani abin da za ta haɗu yarinyar nan wata cakwakiyar da za ta hautsuno. Allah malam ɗin ma ba na bari ya ji.
To ai kin san abin da yasa? Ni ba na kawo ba na kawo laifin ku a ciki, saboda tun ba a haife ta ba na san muke tare.
Ya ba zan yi kuka ba. Ya ba zan yi kuka ba.
Muke zumunci, saboda na san halin ku daga farko har ƙarshe, ba halin ku ta ɗauko ba, ba ku da wani aibi, ba ku da mugun hali.
Ni nake fama. To yanzu in ba ke ba wanda bai sani ba ca za a yi ma uwa ce take koya mata, ni takaici na.
Na gaya miki zama a nan gidan wallahi tallahi kai.
Takaici na
To abin da nake so da ke, ni wannan kukan ki daina. Dan Allah ba na son wannan kukan aminiya. Wannan kukan tayar min da hankali yake yi. Ita tsakaninki da ita addu'a, kuma in aka ce miki ɗa yau yana da aminai na banza, to kawai sai dai a yi addu'a. Saboda ba ta ɗauko halinku ba, albasa ba ta yi hallaluwa ba, ba halinku ɗaya ba. Dan Allah ki daina kukan nan, ni wannan kukan ne ba na so.
Shikenan.
Dan Allah ki daina kukan nan.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Ba za a sake ta ba.
Haba, yarinyar
Da daidan ita ce wallahi sai an yi, amma tun da ku ne kuka shigo cikin magana na, wallahi magana nan babu ita, an batta.
Yarinyar.
Kujeru ki bari, Sila zai so wani isa. Sila zai so, dan Allah ki bar wannan magana.
Ai ba daɗi ne. Yanzu dai tunda kika fara ganin ƙwalla ƙwalla a idanuna, kya shiga taitayinki. Ina takaicin abin da yarinyar nan take yi mana.
Magana nan ya wuce. Ba komai Hajiya, ki haƙuri. Ki haƙuri, maganar nan ya wuce dan Allah. Ki haƙuri. Yanzu ko wannan kaɗai ya ishe ta ishara. Ko wannan kaɗai ya ishe ta ishara inda mai hankali ce. Ki yi haƙuri.
Yi kake yi kake yi kake yi, yaro sai ka ce wani kangararre.
Kuma Allah da bata isa ta bata mana zumuncin mu ba, ki yi haƙuri.
Na gode.
Magana kujera a barta, ba za a sake yin ta ba.
Na gode.
Ba wani haɗo sarƙa, Allah da Sila zai so wasu ya sa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Assalamu alaikum. Da huta. Kana nan ashe kana ta huta. Ka san me sweetheart? Ina wannan wata ƙawata Zainab?
Wace?
Wannan 'yar Yola nan da ta zo karatu garin nan?
A Zainab.
Classmate ɗina?
Ok, ko dai Z.
Yawwa.
To ayan baki ce min Z ba, banda abin ki a zan gani. Ina na santa da wata Zainab.
Wallahi yanzu nan muke magana da ita ta online, take ce mu wai bikinta ya zo a gaggauce.
Alhamdulillah. Lokaci yayi ba na mutuwa ba.
Wallahi ta ma turo min ankon ka gansu.
Ta kyauta. Masha Allah, masha Allah.
Duka 25,000 ne, 25 25. Ya kama 50 kenan.
Gaskiya. Sun yi kyau. Ai, wannan ta iya zaɓen atamfan anko.
Kuma amma ka san me sweetheart?
Eh.
Wai fa nan da jibi ne bikin.
Jibi jibi.
Wallahi.
To ke kin tanaji 70,000 ɗin da za ki yi ankon?
Gani ina da kuɗin da zan yi ba sweetheart. In ina da kai har sai na je ina neman kuɗi a wani wuri.
To an zo wajen. Yanzu ke Saratu, saboda Allah, me isa ke ba kya auna lissafi da tunani in za ki yi abu? Just of a recent last week ɗin nan kika zo min da maganar anko na baki 35,000. Kada ki manta tun da aka shiga watan nan, daga last month zuwa watan nan, bikin ki huɗu ba wadda ban siya miki anko ba. Kuma a ciki mafi ƙarancin anko da na siya miki shine 25,000.
Shine kuma kawai kuma yanzu kawai kuma an shiga sati na 5 sai ki ƙara zuwa min da magana anko, ki ko ki kunya baki ji ba, kuma ki min magana 75,000.
Haba dan Allah dan Annabi sweetheart, yarinyar nan in ban yi ankonta ba kai ma ka san abun magana ne yadda muke tsakaninmu da ita a makaranta. Yau aka jibginta ya tashi ban yi anko ba, na je ni sai an yi gulma, kai ka san halin mu mata.
Saratu, ba dai kuɗi na ba ne? Idan kina da ƙarfi sai ki danne ni ki ƙwace, amma dai da hankali na ni ba zan yi wani anko ba. Ha, wace Saratu, me yake damin ki ne? Yau satinmu na 4 kenan ake lockdown. Zuwa nake in shuka kuɗi ya tsoro in cira sai in zo in baki? Ko baki san sai na fita office na yi kasuwanci na nake samun kuɗi ba? Ko a'a, da little kuɗi da na ajiye ba mu san ranar da lockdown ɗin nan zai ƙare ba, shi ke son in kwashe kuɗaɗen in je in saya miki anko saboda kawai ga ki zi gware kuka tare kuka fito duniya da har sai kin tafi kin ankon bikinta.
Okay, ba za ka yi. To yanzu 75,000 da zaka ban shine zai ƙarar maka da arzikinka saboda lockdown.
Ban da budget ɗinsa, saboda haka ba zan ciri 75,000 haka kurum ana lockdown na baki ki je ki wani kuɗin anko ba. Kuma ma in the first place barin tambaye ki. Wai ni ba gwamnati ma sun haramta taron biki ba akan COVID-19 ɗin nan, cewa aka yi a daina zuwa taro. Na fa gane muguwa ce ke Saratu. Wato so kike ki tafi wajen bikin nan ki je ki kwaso cutar nan da ake ta cewa mutane su zauna a gida. Ni ki zo ki kawo min ki kashe ni ko?
A gida man za a yi taron, sai an je wani ne su gwamnatin ba sa taron ne? Ba sa taron ne su? Su gwamnatin ai su ma suna taron, ya za su hana mutane su fita su kuma su fita suna jin daɗin su, wai kana bin gwamnati. Gwamnatin me suka tsinana maka?
Sara, ba ni da budget ɗinsa yanzu, so ba zan yi ba. Ai komai sai kayan lissafa shi kake yi. Dan bayan
Amma in kanwarka ne ka iya har lallaɓa ta kana bata kuɗaɗe masu yawa kana ta yi haƙuri.
Eh, ita
To wallahi tallahi a cikin gidan nan in dai ba za ka min ankon ziba, in dai ba za ka min ankon bikin ziba, na rantse da Allah ni da kai sai dai kowa ya harkar sa, kake duka ƙara shiga hurɗa na ka mun magana.
Ba zan ƙara ba, Saratu. Tunda ke in nace in ba miki magana ba wuta zani. Haba, wannan yarinyar wallahi she is not even thinking right. Ki zo ki sayar da kwashi kujerun nan. Kuɗin ki mai kuɗin ki ya gudu, babu kujeru. I have to go in yi sourcing kusan 350,000 in je in clear problem ɗin nan saboda matsalolin da kuke samu da inna. Amma haka ba za ki gode mun ba. You are still kin kamo wani maganar 75,000 anko. Ku shikenan kawai kuma anko sai a ƙi cin abinci a yi ta anko? Ana lockdown ɗin nan waye zai cire kuɗi in je in ƙara buhun shinkafa mana da buhun taliya. Shinkafa ya koma 25,000, taliya ya koma kusan 6,000 kwali. Duk kuma ta baka considering ɗinsa duk mu ne muke cikin wannan matsalar? Wallahi kar ki ƙara yi min magana Saratu, ba ni da buƙata dama. Gwara ma akan 75,000 ɗin nan kowa ya kama gabansa a gida.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Ina jin ki ƙawata. Yawa kika ce bridal shower na ina za a yi? A to ai gidan su Aisha yana da girma kuma kin ga yana da mugun kyau. Idan aka yi decoration zai yi kyau sosai wallahi. He he. Wallahi to shi dinan ina za a yi dinner? Ki ce za mu raƙashe mu cashe ashe. Ai dole ne mu raƙashe mu ji daɗi ko ana so ko ba a so. Ai ni in na zo gidan kuma bikin nan ina ga ba zan ma tafi ba sai na yi kwanaki. Mutum ko yana so ko baya so sai na zo wallahi ƙawata. A'a kar ki damu, kar ki damu, zan zo wallahi. Haba ƙawata, sai ka ce baki mun ba. Kar ki damu, ba komai, a'a shi ma ya bar ni ba matsala. A'a ya bar ni. Wallahi ce ko kwana nawa ne in je in yi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni ce dai taku hakullin Rabi Sufi. Yanzu dai ku duba a halin da muke ciki yanzu. Eh? Sule ya bari matarsa ta rena ni. Ta rena ni, ba ta jin magana sai tsiwa sai waye. To yanzu gashi abin ya juya kansa. Yadda ta rena mu, ta rena ni musamman ni uwarsa, yanzu gashi shi ma ta rena shi. Ba ta jin maganarsa, ba zai sa ta ba, ba zai hana ta ba, sai abin da ta ga dama. Tana ganin ta zauna da ɗuwawunta, ba a isa a sa ta ba, a isa hana ta ba. Sannan kuma dan Allah dan Annabi ina tambaya, ku ji fa mata da maza gaba ɗaya. Wai me amfanin ma'aurata suna zaune a gida ɗaya? Eh? Wai a ce wai ana gaba. Me amfanin gaba? Ina dalilin gaba? Me dalilin sa? Wai miji na fushi da mata ko mata na fushi da miji? Eh? Mace har abada a ƙarƙashin namiji take. Idan har ta ga gabar ya fara fushi da ita, to tun da a ƙasansa take, saboda la aljanna tana ƙarƙashin ƙafarsa, sai ta saukar da kanta, ta yi masa biyayya, ta ba shi haƙuri. Idan ita ce ta ɓata mishi za ta sani, idan ba ita ce ta ɓata mishi ba duk da haka ta ba shi haƙuri. Ko menene sai wuce. Shi idan namiji mai tunani ne, idan mace ne maka biya tana ba da haƙuri, kake ɗauka maza ba sa sani, suna sanin abin da suke. Ku kuma maza, ku kuka biya kuɗin ku sadakin ku kuka kawo mace cikin gidanku domin kuna son ta kuka ajiye ta. Menene dalilin za ka yi gaba da mace wai kai wata ɗaya, wata biyu, sati biyu, sati ɗaya, wai kana gaba da matarka? Akan me? Me dalili? Eh? Me dalili kana gaba da ita? Ai duk abin da ta yi maka kai a ƙarƙashin ka gaya mata gaskiya. Kuma dole ta ji in tana son ta zauna lafiya lau. Ku rinƙa wa junanku adalci, zama ne na gaskiya da gaskiya na amana. Zama ne na amana na samun lada. Da Allah a rinƙa wa kai faɗa, don Allah don annabi maza da mata mu san me muke ciki. Mu san me muke ciki. Kai ya waye. Eh? Faɗakar wannan malamai suna iyakacin ƙoƙarinsu. Ana ta faɗakar da mu, ana ta faɗakar da mu, kai waya waye. Yaushe za ki tsaya kina fushi da miji ko ka tsaya kana fushi da matarka? Ba dalili ba hujja. Da Allah mu kiyaye. Mu kiyaye. Allah ya ba mu haƙuri, mu rinƙa ba junan mu haƙuri. To a bi mu a hankali a fuskanci faɗakarwar da muke, kuma Allah ya sa faɗakarwar da muke yi yi mana amfani gaba ɗayan mu. Idan mun yi kuskure a yafe mana, a rinƙa gyara mana. Assalamu alaikum. Ku huta lafiya. Ta ku har abada Rabi'u.
Ah, Zi. Yawwa sannu. Ya gida?
Na gajiya.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Ai jiya take faɗa min take cewa abu ya matso kusa.
Wallahi abu ya matso sauran sati da ina ta raba yawon raba anko. Shine na ce ma bari zo dai in kawo mata. Na san dai ƙawata za ta yi.
Alhamdulillah, to Allah ya sanya alkhairi. Sai ki yi haƙuri. Zamantakewa aure zama ne na haƙuri. Eh, yanzu duk irin abubuwa da za a miki a waje a nuna miki daɗi daɗi duk zai ƙare. Eh, ai ya kamata ƙauki a ce ta faɗa miki. Saboda haka komai sai an yi haƙuri. Ibada zaman ibada ne. Yadda kika bar shi a waje.
Abin da nake so da kai, ni wannan abin na nuna ma ne don a samu maslaha, ba wai don a shiga wani ruɗani ba ko a shiga wani tashin hankali.
Dole man da tashin hankali. Matarka da ka aura ka je ka biya sadaki saboda kai kaɗai ta je ta riga girgije abin da aka ce ta girgije maka kai kaɗai a gaban garada suna kallo. Duk abin da nake yi don a zauna lafiya a gidan nan ba ta gani. Ƙarshe ma wannan yarinyan inna ya kai ga ya kawo wai in ina magana sa'in sa take da ni in faɗa ta faɗa. Eh, duk abin da zan nuna mata a zauna lafiya kar ta kai ni bango, wallahi yarinyar nan shi take yi. Kuma wallahi wannan lokacin rashin mutunci zan mata in dai ta ce za ta ɗauko irin wayannan rashin kunyar.
Kuma Sule kai maganin ka kenan, Allah ya ƙara. Yo matarka ce take mana rashin arziki, take min rashin kunya, taimaka ta yi wa ƴan uwan. Sule baka taɓa damuwa ka kore ta akan ta daina wa ƴan uwanka ba. Daman abin da ya ƙarshe zai zama kanka zai dawo, saboda ba kullum tare muke da wani rasa wanda za ta yi wa, ai kai za ta yi wa. Yau gashi ta fare maka rashin mutuncin da take mana, gashi ta fare maka. Saboda haka ku ƙare kalau. Ni zan je in yi
Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure.
Da na mata.